Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Yau bidiyon mu zai kasance akan Discord. Za mu koyi yadda za mu yi creating account da shi, sannan mu yi optimizing profile ɗinmu, sannan mu gano yadda ake neman manyan servers da suke bayar da ayyukan Web3. Idan kana amfani da iPhone, sai ka je App Store, idan kuma kana amfani da Android, sai ka je Play Store. Kamar haka yadda kuke gani, sai mu yi searching, mu rubuta Discord, so zai kawo mana shi, sai mu yi installing kai tsaye. So yanzu za mu buɗe app ɗinmu. Abu na farko da za ka yi idan baka da account, sai ka shiga register. Da ka shiga register, so a nan sun ce "Enter phone or email." A shawarce, abu mafi mahimmanci shine ka yi amfani da email, sai ka zo ka danna kan email nan. So abin da za ka yi shine sai ka yi samu email ɗinka wadda baka da shi. Misali, bari yi amfani da wannan, sai ka danna next. So wannan shine za su tambaye ka sunan da zai ke display ne idan aka buɗe. Misali, sai mu ce Web3 Hausa. Mu bar shi a haka. Idan ka ga dama, za ka yi skipping nashi, daga baya sai ka sa abin da kake so. Sai mu danna next. So sai mu yi creating password a nan wajen. So bari mu yi creating simple password. Idan za ka yi creating password, ka tabbatar cewa ka haɗa, bari in buɗe mana wannan sai mu gani. Ko kuma a taƙaice, ka tabbatar cewa ka yi creating symbols da nambobi da kuma capital letter a ciki. Sai ka danna next. So wannan kuma za su tambaye ka lokacin da aka haife ka ne. Bari mu ɗauki misali January 29, mu ɗauka a ce, bari mu ɗauke shi a matsayin 2002. So sai mu creating account. Wait, are you human? Sai ka danna confirm. So sai ka ɗan saurara kaɗan. So ana abin da yake faruwa shine suna so su confirming cewa ya lalle lalle kai ɗin mutum ne. To ku lura, gefen dama nan ga wani shape kamar star. Shi ake so ka ɗauko shi, ka clicking, ka danna, ka riƙe, sai ka jawo shi cikin daidai wannan abu yadda kuke gani, sai ka sake. Idan ya shiga center, to sai ka yi verify. So wannan sai ka yi skipping kana so, sai ka ƙara skipping. So ana abun da suke buƙata shine za ka sa profile. To yana da kyau gaskiya, inda hali kai ƙoƙari ka saka hotonka domin cewa a identify naka da wurwuri. So bari mu sa wannan. Bari mu sa wannan mu gani. So ga hotonmu ya riga da ya hau, sai mu danna next. So wannan shine interface ɗinka na farko idan ka creating sabon account da Discord. Idan kuma already kana da shi, idan kai login nan zai kawo maka direct. So abu na gaba me muke buƙata? Muna bukatan cewa mu yi creating server namu na kanmu, domin akwai amfanin shi, shi ma nan gaba zan yi bayani a kansa. So daga ɓangaren hagu, farko abin da za mu yi shine sai mu zo mu danna wannan alamar tarawan plus ɗin. Idan muka danna, zai kawo mana nan, sai mu na farkon create my own, sai mu danna shi. So misali, for me and my friends za mu yi creating for now, sai mu danna wannan. So ga server name da ya mana suggesting kenan, Web3 Hausa server. So za mu iya uploading hoto a nan ko kuma an jima idan muna buƙata. So sai mu danna create.
To wannan za ka iya adding wasu, kai share musu wannan invite link ɗin naka. Ka san akasari a Discord sai an yi inviting naka da link kafin ka samu ka yi joining wasu servers. So amma a nan wajen mu yanzu da muke ƙoƙari mu samu wasu servers za mu iya samun ayyuka, akwai hanyoyi ɗaya zuwa biyu har huɗu ko biyar ma da za su iya ba mu dama mu nemo invite link ɗin. So bari mu skipping wannan for now. So alhamdulillah, mun riga da mun setting abunmu, za mu iya komawa baya, gashi nan yadda yake. So abu na gaba shine ya za mu yi optimizing profile ɗinmu. So abin da za mu yi shine sai mu zo ƙasan nan wajen mai green nan da aka rubuta you ɗin nan, sai mu danna kan shi. Idan muka danna, sai mu ce edit profile. So ga sunan da zai ke nuna mana, ga kuma pronouns da sauransu, ga about me. To abin da yake da mahimmanci a nan shine about me, game da kai. So me ya kamata ka saka a nan wurin? So kamar yadda muka yi optimizing a Twitter, in za ku iya tuna, inda kun kalli video, in ba ku kalla ba kuma ku je ku duba, yana nan akan page mu na Web3 Hausa, za ku same shi, ko a Telegram channel ɗinmu. Za ka yi tunanin duk abin da za ka rubuta ya zama yana da alaƙa da Web3, domin cewa wadda duk za su baka aiki dole za su bibi irin profile ɗinka su ga kuma menene kake yi. So a lura, bari mu sa wannan a matsayin misali: Web3 job hunter, blockchain, NFTs, crypto, Discord tips and career vibes, DM me. So idan ka yi wannan, sai ka yi saving. So ga abin da yake faruwa da about us ya riga da ya fito a nan wajen kamar yadda kake gani. So next abin da ya kamata mu yi shine mu yi ƙoƙari mu nemo servers da za mu iya join. Hanyoyin da ake nemo servers za ka yi joining kuma suna da ɗan yawa, amma bari mu ɗauki masu sauƙi da za mu iya bibiya yanzu haka. So akwai hanya guda biyu da za mu iya samo servers da muke buƙata wadda za mu samu aiki a ciki, sakamakon su servers ɗin nan dole sai da invite link, kuma ko da ka yi searching a nan a cikin Discord ɗin ba lallai ka samu. To akwai hanya ta biyu. Na farko shine za mu je Chrome browser mu. Idan muka je, sai mu yi searching Discord Discover. Wannan na farkon kenan, sai mu shiga. So idan muka shiga, sai mu zo ƙasa nan, explore community nan, za mu iya searching kamar Web3, sai mu yi searching. So kaga ga sunan ya kawo mana su da dama da suke da alaka da Web3. So abin da muke buƙata shine za mu ɗauki guda ɗaya daga ciki. Misali, mu ɗauki wannan Web3 nan. Idan muka yi, a take zai buɗe mana sashin, sannan ya nuna mana ma mutane nawa ne suke online akan wannan community, 248, sannan akwai members 15,000. Wannan yana nuna mana community yana da girma kuma akwai alkhairi a cikin shi. So abin da za mu yi, za mu ga bayani game da shi, sun yi creating nashi tun 2021 da sauransu. So ga join server nan, shi kawai za mu danna da ƙasa. Da ka danna direct zai automatic zai kawo ka. Kaga ya zo ya rubuta maka ana accept invite, kawai sai ka danna. So shikenan. Wasu suna buƙatan ka ɗan yi wasu abubuwa ɗaya biyu da zai tabbatar cewa a ina kake da kuma kai ɗin lalle mutum. Za ka iya skipping kana so ka wuce wajen. So kaga welcome, ka riga da ka yi joining kenan. Ga sabon sunan a gefe kana gani. So haka za ka bibiye su gaba ki ɗaya in kana so, za ka gaggan su ga sunan. Duk wanda ka duba ga yana da alaƙa da Web3 ɗin, za ka danna kan shi direct, sai ka yi joining server ka kawai already. So sai ka yi accepting invite. So shi ma already ka gan shi a nan wajen ya nuna maka ga yadda yake. Abu na biyu kuma shine za ka iya zuwa kan X ɗinka. Idan ka je kan X, sai ka yi searching Web3 servers, za ka yi searching a nan.
So zai kakkawo maka su a nan. Ga misali wannan da kake gani. To, duk wanda ka bi kan shi ka karanta, kana shiga already zai kai ka har kan server nasu. In ka bibiya har posting su gabaki ɗaya, sai ka yi joining. Sannan ka yi joining kuma ka ci gaba da engaging kanka a cikin wannan community nasu ɗin, domin lalle hakan shi zai sa su yi noticing ɗinka, kai wane, kana cikin kaza, kuma ga ma abin da kake. Ba sai ka tada hankalinka ka yi wasu abubuwa ba, ko liking ko comments kake ɗan yi, ko good, thank you, very interesting da sauransu kana yi. Wannan zai sa su yi noticing ɗinka har su duba profile ɗinka su ga, to okay, kai fa za ka yi aiki kaza, za ka yi aiki kaza. So har za su iya contacting ɗinka, wadda a cikin sauƙi da kake tunani za su baka aikin da za ka iya samun wani abu da zai rufa maka asiri. So ina ganin a taƙaice kar mu tsawaita bidiyo ɗin, za mu tsaya a nan insha Allah. Sannan idan akwai wasu ƙarin tambayoyi da kuma ba a fahimta ba, a ƙara maimaita bidiyon nan sosai za a fahimce shi, ko kuma a dropping a comment section. Allah da za mu samu sarari mu amsa. Mu dai burinmu shine mutane a samu lalle lalle su samu abin da za su dogara da kansu. Rayuwar nan yanzu sai ka tashi za ka rabu da talauci ƙwarai da gaske. In baka yi wa kanka ba, babu wanda zai maka. Bata lokaci kai ta scrolling a Facebook, wannan ba zai kai ka ba. Gaskiyar magana, a 2025 muke. Ka tashi ka tsaya da kafanka, za ka iya kuma za ka iya. Kada rashin turanci ko rashin wani abu da kake tunani ya sa ka ce ba za ka iya ayyukan nan ba. Kai trying, za ka iya. Akwai da dama wadda ka fi su fahimtar turancin, ko da Facebook ɗin kawai da kake yi, wannan kaɗai ya ishe ka experience da za ka samu ayyuka a Web3 wanda za su dace da kai, kuma za ka samu alheri. Ni na gaya maka wannan abun, ina baka assurance saboda na gani, ni misali ne ƙwarai da gaske. Yana da kyau, za ka yi, za ka yi, ina da garanti insha Allah za ka yi. Ka jajirce kawai, ka yi addu'a. Allah ya mana.